Da ku a cikin wani sabon shirin Zaɓi Sonka. Na gode. To a ranar 1 ga watan Oktoban 2024, sabuwar ƙasar Sin za ta cika shekaru 75 da kafuwa. Mun wallafa wani maudu'i a shafin sada zumunta mai taken "Wani tsokaci za ka yi game da cikar sabuwar ƙasar Sin shekaru 75 da kafuwa?" Mun samu saƙonni da dama, daga ciki har da waɗanda ba sa jin Hausa. Mun kuma tuntuɓi da yawa daga cikinsu, inda suka shaida mana cewa sun taɓa cuɗanya da Sinawa. Daga yau, shirin Kwaɗon Baka zai ƙaddamar da jerin shirye-shirye mai taken "Gaisuwa daga Afirka", inda zan miƙa waɗannan saƙonni zuwa ga waɗanda aka yi domin su, kana kuma mu ji su ma irin labaran da suke da su.
Bonjour Chine, joyeux 75e anniversaire de Nouvelle Chine. Je suis Mamsou, technicien rizicole de Madagascar, expert en riz hybride. Le riz à Madagascar est déjà mûr. Sans lui, nous n'aurions pas cette abondance. Donc, je souhaite que l'équipe de l'émission CCTV 7 Chine transmette nos pensées, souvenirs et nos salutations. Merci à cette personne.
Me yasa al'ummar Madagascar ke gode wa ƙasar Sin idan suka samu girbi mai armashi na shinkafa? Wane ne wannan Basine? Menene alaƙarsa da Mamiso ɗan ƙasar Madagascar? Bari mu je mu jiyo wannan labari da ke tsakanin Sin da Afirka. 你好，Hello。
你好，法医生。
是。
我是耐盐碱国创中心谭彦宁，这里呢有我们的耐盐碱水稻一个鉴定基地啊，带您参观一下。好，这边请。
Sunansa Tan Yaning, yana karatun digiri na uku a cibiyar kirkire-kirkiren fasahar tagwaita shinkafa ta ƙasar Sin. Basinan da Mamiso ke godewa shine Malam Tan Yaning. Bisa taimakon malaminsa, Tan Yaning yana gudanar da nazari kan shirin noman shinkafa cikin ƙasa mai gishiri da kanwa, kuma ya samu manyan sakamako da dama.
这是一个做耐盐性表型的一个鉴定。通过这样，我们就能够看到有一些不耐盐的都已经全部死亡，这样的一些品种，哎，我们就把它留存下来，然后在后面根据我们一个田间观察，逐渐的一些田间的选育，把它培育成耐盐的品种。
Babu shakka, shuka shinkafa cikin ƙasa mai gishiri da kanwa zai taimaka wajen daidaita matsalar ƙarancin abinci. Sakamakon da Tan Yaning ya samu ya dogara ne kan tallafin malaminsa Yuan Longping. Yuan Longping shahararren masanin aikin gona ne a duk faɗin duniya. Ana kiransa mahaifin shinkafar da aka tagwaita. An fara noman shinkafar da aka tagwaita a faɗin ƙasar a shekarar 1976. Kawo yanzu sun kai faɗin kadada miliyan 600. Adadin shinkafar da aka tagwaita ya ƙaru da kaso 20 bisa na sauran nau'ika. Fasahar ta taka babbar rawa wajen samar da abinci ga Sinawa biliyan 1.4. Shirin FAO na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana fasahar tagwaita shinkafa a matsayin mafi nagarta wajen shawo kan ƙarancin abinci a duniya. Kowace shekara faɗin filin noman shinkafar yana ƙaruwa da kadada miliyan 6.7 a ƙetare. Daga baya, domin tabbatar da ƙaruwar hatsi a ƙasar Sin, Yuan Longping ya fara nazari kan shuka shinkafa a cikin gona mai gishiri da kanwa. A shekarar 2018, Yuan Longping ya gabatar da tunanin noman shinkafa cikin gonaki masu gishiri da kanwa da ya kai faɗin kadada miliyan 6.7 nan da shekarar 2028. Kawo wancan lokaci, hatsin zai iya samar da abinci ga ƙarin mutane miliyan 80. Amma abin baƙin ciki shine a ranar 22 ga watan Mayun shekarar 2021, Yuan Longping ya riga mu gidan gaskiya a birnin Changsha na lardin Hunan, yana da shekaru 91 a duniya.
A shekarar 2007 aka fara yayata fasahar tagwaita irin shinkafa ta ƙasar Sin a ƙasar Madagascar, wadda ta taimaka wa mutane cimma burinsu na samun wadatar abinci. Tun daga sannan ne kuma Mamiso ya fara yayata wannan fasaha. Ya kuma zo ƙasar Sin sau da dama domin halartar horo kan fasahar tagwaita irin shinkafa wanda Yuan Longping ya koyar da kansa. Bayan mutuwar Yuan Longping a shekarar 2021, Mamiso wanda ke can a ƙasar Madagascar bai samu damar zuwa ƙasar Sin domin ta'aziyya ba. Don haka a wannan karo ya buƙaci tawagar kwaɗon baka ta kai ziyara kabarin Yuan Longping. Hello.
Hello, 你好。
Ni hao, sunana Fa'iza, 'yar Najeriya.
Nice to meet you.
The pleasure is mine.
李艳萍。
Okay.
这边请。
谢谢。 Sunanta Li Yanping. A shekarar 2007 ta je aiki a cibiyar gwajin shinkafar da aka tagwaita da ƙasar Sin ta kafa a Madagascar. Li Yanping da Mamiso sun kasance abokan haɗin gwiwa wajen noman shinkafar. Bisa jagorancin Yuan Longping, masanan Madagascar sun yi nasarar shuka nau'ika uku na shinkafar da aka tagwaita da suka dace da gonakin ƙasar.
目前的话呢，我们在马达加斯加的杂交水稻种植面积累计呢，已经超过了7.5万每公顷，平均产量呢达到了7吨每公顷，是当地2.8吨每公顷的基本上是2倍多。然后我们在农民种植中最高的产量超过了12吨每公顷。
Shinkafar da aka tagwaita da masanan ƙasar Sin suna taimakawa Madagascar wajen samar da isasshen abinci. Domin tunatar da sakamakon, akan takardar kuɗi mai darajar ariyari 20,000 ta Madagascar, an buga hoton shinkafar da aka tagwaita ta ƙasar Sin.
哦，你来自尼日利亚。我们公司在尼日利亚也有项目。目前这个项目呢，我们的杂交水稻种子已经在尼日利亚进行了试验示范种植。对，这个项目已经持续了3年多，在尼日利亚杂交水稻的种植产量已经达到了10吨每公顷。
Bisa taimakon Liyamping, mun yi hira da Mamiso da ke Madagascar ta kafar bidiyo. Mun gano ƙarin labaran da ke tsakaninsa da Yuan Longping. Hello.
Enchanté, madame.
Hello, sunana Fa'iza from Nigeria.
C'est comme son nom le dit là que c'est le père du hybride. Donc moi, j'aimerais jeter beaucoup de fleurs pour l'académicien, le professeur Yuan Longping, parce que c'est lui qui a pu diffuser cette nouvelle technologie, cette semence très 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 extraordinaire pour le monde en entier. Donc c'est un grand homme en tant que Malagasy qui a pu bénéficier la technologie, parce que moi je travaille dans le riz. Donc je souhaite joyeux bon anniversaire de la Nouvelle Chine.
A shekarar 2023, bisa rakiyar Li Yanping, tsohon jami'in ma'aikatar aikin gona ta Madagascar, Philibert ya zo birnin Changsha na lardin Hunan domin gabatar da shinkafar da aka tagwaita wadda aka shuka a Madagascar a gaban kabarin marigayi Yuan Longping. Wannan shi ma babban buri ne na Mamiso wanda ke nahiyar Afirka. Sabuwar ƙasar Sin ta cika shekaru 75 da kafuwa a bana. A cikin waɗannan shekaru 75, Sinawa sun himmantu matuƙa. Sin ta kasance ƙasa mai saurin ci gaban tattalin arziki ta biyu a duniya. Tana nacewa kan manufar ingiza ci gaba tare a duniya. Tana son more sakamakon ci gabanta da sauran ƙasashe domin gina kyakkyawar makomar bil'adama ta bai ɗaya. Amfanar duniya da shinkafar da aka tagwaita shine burin marigayi Yuan Longping. Tun daga shekarar 1979 an shuka shinkafar da aka tagwaita a ƙasashe 70 da ke nahiyoyi biyar, lamarin da ya ba da babbar gudunmawa ga ƙaruwar hatsi da ci gaban aikin gona. Ya kuma gabatar da dabarar Sin wajen daidaita matsalar ƙarancin abinci da ke kasancewa a ƙasashe masu tasowa.